Welcome, O Ramadan. You are.
Ya shiga wurin kashi nan, bari yaran nan suka zo gaba.
Wani ne kuma ne?
Ya ne. Ba easy ba ne.
An ci shi alike ne.
Ba easy ne.
Where is Queen Uncle?
Na sha photo yau.
Hello. Ndame.
Steva. Steva. Turanci ko
A zo mu ci abinci.
Yau dai mun samu wani shinkafa da kontomire. Ka san kontomire yana da kyau sosai. Ka gane, kuma cikin wannan wata azumi, ka san akwai journey. Shi yasa muna need vitamins da wasu ababai da kyau. Yauwa, shi yasa kontomire da shinkafa, kuma gashi ina top up da shayi.
To, me za ka faɗi ma youth cikin watan azumin nan?
Yanzu dai trending issues mu da ke tafiya shine batun drugs. Say no more to drugs nan, muna wannan campaign sosai. Shi yasa abin da nake gaya ma youth ne, don Allah kar ku tsaya kan education nan. In dai aka samu education, dole dai na san mutum bai shiga cikin wannan lamari na shan drugs.
Sunana Abubakar Usman. Kaman kan da yake faɗi ne, abincin da muka ci shi ne shinkafa da kontomire nan. Don saboda kyawun shi, shi sa muka bari aka mana shinkafa da kontomire nan. Muka ce mun fi son wannan. Samu kaman kan da shi dan uwana yake ne ya faɗi. Saboda in terms of acting ka da sauransu. Yasa wannan kontomire nan muka samu da shinkafa muka ci. Ni tun da na soma dai ina samun safuru sosai. Ina samun safuru sosai sosai. Don ya kamaci ka tashi ka yi safuru. Kar ka duba ko wani mazantaka ne ko wani abu ka nan. Safurun nan shi abin da addini ya ajiye ne. Sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai sa dole ya kamaci ka yi shi.
Sunana Alhaji Muhammad Bature Musa, nan daga Fadama kenan, kofan gidan National Chief Imam. Safurin ga da na tashi ni na sha ruwan tea ne da bread. Alhamdulillah, ni ko ya daɗe ko safur duka ruwan tea nake sha da bread kawai. Na soma shekara azumi is almost getting to 50 years. Akwai experience ma da na gain cikin safuru. Domin cikin Kur'ani, Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin shi ya ce, in ya kai lokaci mutum ka tashi da asuba, akwai lada cikin safuru, ko ruwa ka sha, ko ruwa ka sha yana da kyau. Bai kamata ka tashi da lokacin safuru ba ka yi ka sa wani abu cikin cikinka ba. Domin azumi aiki ne, ibadan Allah ne. Allah cikin wata 12 ya ɗauki wata 11 ya ba mu, mu ci mu sha kowane lokaci, sai wata guda tal Allah ce to wannan wata nashi ne, mu yi ƙoƙarin mu bautata mai cikin wannan wata guda. Kuma ladan da ke cikin wannan wata guda, inda kai azumin da ya kamata daidai, shi ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba ka iyawa ka gane lawan irin lada zan samu. Sai shi wanda ya halicce ka Allah, shi ya ce shi ya san adadin ladan da zai ɗauke ba cikin bayan Allah, ba wanda ya san adadin ladan da za ka samu cikin shi.
ومن أصدق قد الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Malik. Abinda dai muka tashi, ba wai wannan abu ne wanda yake musulunci ya shirya saboda a san ga lokacin da ya kamata a tsayar da ci abinci. Sa'annan wani yana nan watakila yana kwance bai tashi ba. In ya tashi zai ci, in aji an ce as-salatu khairun, abin nan, khairun minan nawm, sai ga ya tsaya. Amma ainihin a ce wai batun tsayar da abinci, ana duba alfijir. Idan alfijirin ka gane ko an gani, ka duba, to shi lokacin da ya kamata a kira sallah. Ai wasu suna kira kamar misali 4:30, wasu kuma su kira 4:20, quarter to 5 duka. To yana fitowa ga yanda za ka ga wannan alfijirin. To in dai daga dai 4:30 zuwa dai, to ina ji dai ba wani laifi ciki.
Da kyau, wanke shi da kyau.
A cikin sahun gaba, a daidaita sahu. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Sunana Ma'azu Muhammad Al-Mukhtar Abbas. In kana nufin kowane rana wani lokaci ne azumi ke farawa, kamar yadda Annabi ya ce, azumi na farawa da zaran alfijiri ya fito. Alfijiri nan kuma yana dacewa da kamar misali wurin 4:45, 4:40, 4:45 zuwa 4:50, lokacin alfijiri ya fito. Da zaran alfijiri ya fito, azumi ya shiga kenan. Haka Annabi Muhammad ya nuna mana, haka addini ya nuna mana. Hudowan alfijiri shine lokacin somawan azumi. A'a, da an gama cin sahur, muna da alfijiri iri biyu. Akwai sallah da ake kira na alfijirin farko. Wannan ka same shi yana between 3 to 3:30 to 3:40. 4:30 to, yeah, 4 to 4:30. Alfijiri na farko kenan, haka Annabi ya nuna. Sannan akwai alfijiri na biyu, Na alfijiri na biyu sau da yawa ana samun shi 4:45. Da lokacin da an kira sallah, dama in kana cin safuru ne ya kamata ka ajiye. To lokacin ka soma azumi kenan har sai rana ya faɗi.
Allah. Malam, which mean da an ce as-salatu ne ko ko dai?
An ce sau da yawa an ce as-salatu khairun minan nawm. To lokacin alfijiri ya fito kenan, ya kamata ka ajiye kowane abu kake na cin abinci ko shan abin sha, ka ci gaba da azumi.